Hankali shi ne shiga rijiya da likkafani. Sa rai da ceton gwamnati a halin da muke ciki na rashin tsaro yaudarar kai ne. Tabbas halayyarmu ne ya jawo tasirin ta'addanci da rashin tsaro a arewacin Najeriya. Shin kun san cewa a duk duniya mu kaɗai ne muke cikin irin wannan yanayi na rashin tsaro kashi-kashi? A ci gaban hirar Injiniya Ibrahim Abdullahi da tsaffin jami'an tsaron Najeriya, za ku ji dalilan rashin tsaro a arewacin Najeriya da misalai da ke nuna bambancin dabbobi da mutane a zaman Najeriya. A yi sauraro lafiya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. To, mun ɗauko bayanai. Alhamdulillahi, idan dai har an saurare ni da hankali. To, bayani na abin da yake nufi na farko, muka dubi tushen matsalar Boko Haram. Ita ce iri ɗaya ce da tushen wannan abu da ya zo ya mamaye wannan jiha taku mai albarka. Duk tushen su iri ɗaya ne. Menene tushen Boko Haram? Menene tushen waɗannan ɓarayin daji? Shi ne abin da Hausawa ke cewa halin mutum jarinsa. Halin mutum jarinsa. Jama'a, kun ga ciwo? Ciwo na jiki ko ciwo na yanayi, mafi yawan lokuta yana tafiya ne daidai da halin mai ciwon, daidai da halin mara lafiya. Ciwo na jiki kamar ciwon kai, ciwon ciki, ciwon ido da yanayi irin wannan, shi ake kaga ciwo ne wannan na jiki. Ciwo na yanayi, mutum ya zamto wato na shiga matsaloli masu dalili da marasa dalili, ya shiga yau ya fita gobe, ya sake faɗawa wasu. Kaga ciwo ne wannan na yanayi. To duka biyun nan, bayin Allah, wani yawan lokuta suna da alaƙa da halin mutum, warakarsu ko daɗewa ba su warke ba. Mutum ya ta shiga matsala, ka shiga wannan ka ɓata da wannan kaza ya zo ya same ka, ka fita ka sake faɗawa wani, mafi yawa halin mutum ke jawo wannan. Ciwo na jiki sau da yawa za a ga mutum ciwo ne wanda ya kama shi, ya kamata a ce ciwo ne a yanayinsa ya yi shekaru, amma ɗan lokaci sai ya warke. Yanayin kan zo wani lokaci da halin mara lafiya. Ciwon da ya kamata ɗan lokaci ne a rabu da shi, sai ya tafi, ya tafi, ya tafi har ya cinye mutum. Mafi yawa yakan faru da halin mutum. Wannan wani lamari ne mai zaman kanshi. Lallai halin mutum na wanzar ko ƙaran masa da yanayi na ciwon jiki ko yanayin ciwo na yanayi. To in kuka lura, wannan bayani da na ɗauko muku, muhimmancinsa shine ku ga ku samu gangariyar hoton wannan ciwo da ya same mu na rashin tsaro, wanda a yammacin Afirka mu kaɗai ne, a Najeriya mu kaɗai ne, a Afirka mu kaɗai ne, a duniya mu kaɗai ne. Duk duniya ba wacce take cikin irin halin da arewacin Najeriya, arewan kuma ta Hausawa da Fulani da Bare-bari da Kinu. Ma'ana musulmin arewa. Mu kaɗai muke cikin wannan yanayi. Abokan zaman mu a ƙasar nan ba sa ciki, bare matsalar ta zama ta yammacin Afirka. Eh, maƙotanmu da waɗanda suke ɗan nesa da mu na yammacin Afirka na cikin matsaloli na rashin tsaro, amma bai kai ɗaya daga 10 irin namu ba. Sun yi tarayya da mu a iri ɗaya, amma ba su yi tarayya da mu a cikin nau'ika wurin kashi 10 ba. Wannan ina haska muku halinmu ne ya jawo wannan. Ai, ina zato a irin wannan zaman da nake, na taɓa bayani na ce lamarin Boko Haram babu dalilin da zai faru. Hakanan lamarin shi wannan sace-sacen daji da ya zo ya kewaye ku. Asalinsa in ka dube shi ba yadda zai faru. Ina zato babuka ma guda biyu manya-manya na bayar.
Cikin littafi na Aishatu Bakar Gombe, A Demising Culture Boko Haram. Yanayi na faɗa ya aka yi Boko Haram ya faru. Yanzu dai ga bayanai kun ga na ɗauko muku. To ai kun ga daga lokacin da sojojin nan suka tare 'yan Boko Haram, babu gaira babu dalili. Duniya duka babu wani soja da aka yi masa horo na ya zama mai kula da abin da ake kima traffic laws. Babu wannan soja. Cikin 'yan sanda ma babu wanda aka ba shi horo na traffic laws. 'Yan waɗanda aka ɗan ba su waɗannan dama, su ma wani sashi na driving laws ko kuma na traffic laws, su ne waɗannan da ake ce musu highway patrol. Su ma ɓangarorin da aka ba su horo daban ne. So da haka soja in ya shiga maganar traffic, karya doka ce ta soja da karya doka ta ƙasa. To ya karya doka don ba wanda ya turo shi aiki ya yi wannan. Ba wanda ya sa shi ya zo ya wannan aiki ya haɗa masa da kula da laws na traffic, karya dokar ko tabbatar da ita, ba wanda zai turo shi wannan aiki. Likewise, duk inda ka ga ɗan sanda, duk inda ka gan shi, in ya tambaye ka driver's license, ko ya tambaye danjarka ko motar ko taya ko wani abu, ko kana kan babur ya yi wani abu da ya shafi traffic, to ya karya doka. Ba don lalacewar ƙasa ba, in kai rigima da shi, shi ne za a yi hukunci. In dai wannan ɗan sandan ba highway patrol ba ne. To shi kansa highway patrol yana da eriyoyi. To kaga wannan karya doka ne. To idan da mu ɗin al'umma ce lafiyayya, shugabancinmu daga nan za a kawo ƙarshen wannan magana. A hukunta waɗannan sojoji, shugabanninmu na jihar Borno, kama daga kan sarauta zuwa shugabancin gwamnati, a ɗauki mataki, kiran shugabannin sojoji da gaggawa ga abin da ya faru. A yi wa waɗannan mutane hukunci, waɗancan 'yan Boko Haram magana ta mutu. Lalle magana za ta mutu. Su ji an gayyato waɗanda suka yi musu wannan abu, an musu hukunci, magana ta mutu. Daraja ta farko kenan. To babu wanda ma ya kula a Borno gaba ɗaya, saboda bai shafe mu ba, bai shafi shugabancin ba. Waɗannan 'yan Boko Haram ɗin kawai su kaɗai ya shafa, kuma an yi daidai. Daraja ta biyu, da aka fara raba rana tsakanin 'yan Boko Haram da jami'an tsaro, a wannan daraja hali zai iya aiki. A cikin wancan littafi na faɗa na ce shi kansa Shehun Borno a lokacin wanda ya mutu, har wannan lokacin yana da mutunci a idon Boko Haram. Saboda sai da aka raba rana ya yi nisa, sannan ne Boko Haram suka yi kuɗin goro. Al'umma gaba ɗaya, ba jami'an tsaro ba, al'umma ma ta zama abokan gabata. Amma har sanda aka fara, Shehun Borno uba ne a wurinsu. To Shehun Borno idan ya kira dagatai, amin hakimai, ya kira wasu jigajigan gwamnati, ya kira manyan malamai fadarsa, ya gayyato Muhammadu Yusuf a matsayin iyaye, suka nuna masa ba daidai ba ne, abubuwan da ya ba daidai ba. Waɗanda aka yi musu ba daidai ba faɗi, za mu ɗau mataki, a bi muku haƙƙinku, kai kuma wanda kake yi lalle ka bari. Ko da zagi suka yi masa wannan taron a matsayin iyaye zai saurare su. To ballantana na ce uwa uba wanda ake cewa shi sarkin musulmi ne. I dubi maganan nan cewa tana Borno shi za ta ƙona, shi ta shafa, saboda shi ake kira jagoran musulmi, kuma da sunan musulunci ake. Ita so ya zo Borno, in zai taho saboda girman magana ya ɗebo sarakuna biyu su zo su haɗu da Shehun Borno. Ya ce a kira masa Muhammadu Yusuf, sarkin musulmi daga Sokoto da sarakuna manya.
Su fuskance shi a matsayin iyaye, su nuna masa ba daidai ba ne abin da yake. A yi masa faɗa. Sannan kai ko me ƙorafin ka faɗi, za mu bi ma haƙƙinka. Magana za ta mutu, wallahi tallahi billahi. A wannan darajar. To wanda yake Shehun Borno ma, kai wanda yake dagaci, kai mai unguwar Gwange ma da mai unguwar Abba Ganaran ma, bai ɗau matsalar tasa ba ce kawai waɗannan 'yan iska ne, bai duba matsalar da za su iya haifarwa, ba ruwansa. To ina ga wani wanda yake Sokoto, wanda a Sokoton ma an yi ba abin da ya shafe shi, in dai ba gidan shi ya shafa ba. To wannan kun ga ina ba ku wannan hoton ne. To haka nan in kuka duba abin da ya faru da ku na wannan satar mutanen, shi ma babi ne masa. Ai dai kowa ya san a Zamfara aka fara wannan fitinar. Kuma kowa ya san wa ya haifar da wannan fitinar. Waɗannan mutane kawai da aka zaɓa, suka zaɓi kansu suka ce su 'yan vigilante ne, in ce dai su ne suka tono wannan bala'in da ake ciki. To waɗanda suka yi wa Fulani kisan gilla, haka kawai za a samu Bafulatani akwai ɓarayi a cikinsu, waɗanda ake zargi cewa sun yi laifi. To waɗanda suka yi zargin nan, amin, suka yi laifin nan, ba ka da ikon ka ce wane da wane ne sai in an kama su lokacin laifi. To Bafulatana za ta shigo cikin Zamfara, za ta shigo cikin mai sunan garin nan Gusau, ko ta shigo cikin mai sunan garin nan Kwatarkwashi, ko ta shigo cikin garin mai sunan shi ne, duk wani gari dai da yake cikin Zamfara. Kawai sai 'yan sa kan vigilante su kama shi da duka ko su kama ta da duka su kashe ta, wai ɓarauniya ce ko wai ɓarayi. Me yasa? Saboda akwai ɓarayi a cikin Fulani. Sai zama duk ɓarawo, duk Bafulatani ya zama ɓarawo. Kuma aka kama shi ba wai wurin sojo 'yan sanda za a kai shi daga nan a kai shi kotu a yi bincike, kawai kama shi za a yi da duka a kashe shi. Ai ka san a duniya duka ba taɓa yin wannan ba. Suna yin wannan ba gwamna da ya taɓa magana. Babu dagaci da ya taɓa magana, babu hakimi bare sarki. Babu wani shugaba na al'umma, tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ko ɗan siyasa ko malami a Zamfara da ya ce ofin a taka wannan lamari birki. Ya za a yi ku dinga kashe mutane saboda a cikin 'yan uwansu akwai masu laifi? Saboda me? Babu wanda ya yi wannan. Ai kun san da an yi wannan, da lallai wannan sha'ani bai fara haka ba. Me yasa? Saboda ɓarayin dajin nan sun yi ta ihu, shugabanninsu, ba su ɓarayin ba, a'a, shugabannin Fulani na jihar Zamfara da shugabannin Fulani na Miyetti Allah rassa daban-daban sun yi ta ihu, suna kira ga gwamnati ta jihar Zamfara, suna kira ga shugabanci na jihar Borno, na jihar Zamfara, ga abin da ake wa Fulani, kisan gilla babu gaira ba dalili. Babu wanda ya saurare su, alhali ma daɗa goyon bayan masu kisan ake cewa suna yin daidai. Me yasa? Saboda Fulani suna sace-sace. To ai dukkaninku kun san sanda aka kashe mutum ɗaya ko biyu, na farko dai a duniya duka, duk duniya, daga shugabancin shugaban ƙasa, mataimakinsa, shugaban sojoji, shugaban 'yan sanda, ministan shari'a, gwamna, kwamishinan shari'a, sarki, shugaban 'yan sanda na ƙasa, na jiha da shugaban dukkan waɗannan, duk alƙali bai da ikon ya zagi mai laifi ma. In ko mai laifin nan an same shi da bindiga ya kashe mutum 800 ko 900 ko 9,000, a doka ba wanda ya isa ya zage shugaban ƙasa, bai isa ya zage shi ba, cewa shi mai laifi ne. In shugaban ƙasa ya antaya mar ashar, ya yi laifi, zai iya kai ƙararsa. Ana shari'a akan ka kashe mutum 1000, kuma ana yi maka shari'a wuri ɗaya, shugaban ƙasa ya zage ka. Haka duk wanda ya zage ka bai da iko. Abin da kawai hukunci yake da iko shine a tabbatar a binciki laifinka ya tabbata, a faɗa maka ga abin da doka ta tanada, a tsayar maka da wannan, in kisa ne, in ɗauri ne. Iyakar duk mai mulki, iyakarsa kenan. Bai isa ya zage ka ba. Ko ɗan sanda a hanya ya zage ka, ya ci mutunci, za ka kai shi kotu, ya taka dokar ƙasa.
In ka zage shi ya zage ka, ba ka yi laifi ba. Irin saboda me? Saboda irin laifi ɗaya kuka yi. Yadda ƙasa ba ta ce ka zage shi ba, haka ƙasa ba ta ce shi ya zage ka don ya sa uniform ba. Ballantana ya ɗaga hannu a kanka. In ka je kotu sai an masa wannan hukunci idan da ƙasar ta yin adalci ba ta dabbobi. To wannan ita ce magana. To a ina ne wani ɗan bijilanti yake da iko in ya kama mutum yana zarginsa da sata ya kama shi da duka ya kashe shi? Banda ƙasa irin tamu. Waye a Zamfara ya tashi tsawatar da wannan sau ɗaya? Kuma kukan da shugabancin Fulani ya yi ta yi da yawa. Ba saurara ba, saboda haka na ce da ku sai suka ce to shikenan. An hana mu shigowa gari, to 'yan gari kuma su da daji har abada, su da gonakinsu har abada, wannan fa shine tushe. Ashe za ku yarda da ni a matakin farko na wannan fitinar za a iya maganta ta. Da cewa mu 'yan adam ne, don shugabanci daga cikin mu yake fita. Da mu Hausa Fulani ko Hausawa da Fulani, tunda an hana ce Hausa Fulani ɗin. Da mu 'yan adam ne, ba abin da ya faru a Zamfara ba zai faru ba. Ba dalili da zai faru. Wanda ya kashe mutum cewa shi ɗan bijilanti ne ya tafi kotu. Ba wanda zai sake, saboda haka ba za a sake taɓa Fulani ba, Fulani ba za su kai ga matsayin ɗaukan fansa ba, ballantana har su gwada wani abu kuma yanzu ga yadda ya zama. Ba kuma wanda ya sai kawo ƙarshen wannan fitina sai dai lamarin Ubangiji. Hankalinku yana kan wannan? To haka yanayin yake ce muku ciwo na yanayi da ciwo na jiki galibi yana tabbata ne da yanayin mutum, yanayin halinsa. Kun ga ai halinmu ne ya haifar da wannan. Har zuwa yau kuma ka samu akwai shugabancin da yake jihar Zamfara yake zargin Fulani baya duban waɗanda, dan har yau ba wanda yake magana wai su waye asalin waɗanda suka yi kisan nan ne suka jawo matsalar nan su, ba wanda yake wannan magana. To mu je wata darajar yanzu da kun gane asalin lamarin halinmu ne, kuma ku duba duk yadda abubuwan nan suka faru da na yi muku bayani daga sanda na yi magana Boko Haram za ta faru. Saboda Muhammadu Yusuf ina ganin take-takensa ya kamata a ɗauki mataki da wuri, inda abun ba zai ba aka watsar aka ma zage ni sai daga baya aka zo ake ban haƙuri. Kun fahimci wannan? Kun fahimci duk abubuwan nan da nake gaya muku daban-daban? Kuna la'akari da babu komai a cikin wannan sai yadda bayanin yadda halayenmu suke. Su suka haifar da wannan abu saboda ku gani kamar rana. To wannan matsala za ta iya kawo ƙarshe. Saboda duk wanda sunansa shugaba daga cikin mu yake, irin jinin da yake jikinmu irin jininsa ne, irin ƙwaƙwalwar da take jikinmu irin ƙwaƙwalwarsa ce, irin tarbiyyar da take jikinmu irin ta ya karɓa. Saboda haka babu abin da wani shugaba soja, Bahaushe ko Bafulatani ko Kanuri zai yi saɓanin irin kowane Babarbare sai dai nadiri. Haka sarki, haka gwamna, haka duk wanda za ka taɓa. Saboda irin mu ɗaya. To haka nan maƙotanmu yadda Allah ya yi su haka shi ya yi shugabanninsu, saboda abin da ke jininsu haka shi yake jinin waɗanda aka kira shugabanni daga cikinsu. To wannan abu kuna ganin wata rana da zai ƙare? Tunda abin yana tafiya ne da ake cewa halin mutum jarinsa, daidai da halayen mu yake tafiya, kuna ganin ranar da zai ƙare? Wanda a yanzu halin da ake cikin nan, bari in buɗe muku shafuka da za ku ga wani gangariyan wani misali da za ku san babu wani mutum da ake kiransa shugaba a cikin mu a yau wanda yake iƙirarin aƙalla dai ba za ka yi kuɗin goro ba saboda adalci. Aƙalla gwamnonin nan biyu da suka zo, na Zamfara da na Katsinan nan na yanzu, aƙalla dai a fili a ido da harshe ana ganin suna ƙoƙari. Musamman na Katsinan nan kowa ya yarda da gaske yake, wannan babu shakka a ciki. Babu sofa ne na shakka na Katsina da gaske yake. Illa iyaka bai samu makamar ba, an kuma ba shi shawarar makamar bai fahimta ba, baya kanta. To bari in buɗe muku wani shafi. Na ce daman tattaunawa tawa za ku karɓe ta da haƙuri. Bari in buɗe muku wani shafi. Don in ba ku wani Gangariyar misali da zai ba ku ilimi na musamman. Ranar, ina ga Laraba ce zuwa Alhamis, wato ranar 28 da kuma ranar 29 na watan 1 Januwari, shi ake cewa Januwari ko? Na shekara ta 2019. Ku bani hankalinku. Na ce ba, ranar wata Laraba da ranar wata Alhamis, kwanaki biyu kenan. Ɗaya ranar 28 ita ce Laraba, Alhamis ɗin kuma 29 na watan 1 a shekara ta 2019. Usman Bugaje, wannan Bakatsine wanda ya taɓa zama ɗan majalisa na tarayya kuma ya taɓa zama mai bawa Atiku Abubakar shawara sanda yana mataimakin shugaban ƙasa. Wannan mai yawan magana da sunan Arewa da kishin Arewa. Wannan da ya taɓa zama a Sudan ko ɗalibta ne, to shi ne Usman Bugaje. Saboda bayan shekara 10 da fara rikicin Boko Haram, sai da aka shekara 10 cur, su ma waɗanda ake gani masoyan Arewa da suka damu da Arewa. Sannan ne Usman Bugaje da shi da wasu tsiraru 'yan Arewa suka kira taro a gidan da ake ce masa gidan Sardauna, wanda yana nan yana kallon gidan Gamji, ina ga gidan Gamji ake cewa ko Gamji House ko wani abu dai. Yana nan yana kallon Murtala Square. To Usman Bugaje suka kira taro da hannunsu, ba wakilci ba, suka nemi ganin shugaban ƙasa, ana ce da shi Buhari, Muhammadu Buhari. Sun kira wannan taro daidai lokacin da suke da imani duk wanda ke kujerar mulkin siyasa zai amsa wannan taro, ko ba don Allah ba, ko ba don ƙaunar al'umma ba, ko ba don ƙaunar Arewa ba, saboda zaɓe yana bakin ƙofa, za su zo su yi wa Arewa abin da za su yi mata saboda zaɓe na kwaɗayi da suke yi a zaɓe su. Za su nuna soyayya Arewa. Da hannunsu ba da wakilci ba, suka je suka danƙa wa shugaban ƙasa Buhari takardar gayyata, za mu yi taro, ranka ya daɗe. Dole a yi wani abu akan wannan hali da Arewa take ciki. Lamarin tsaron nan yana cinye mu, Boko Haram ne yanzu, ga bandit sun fara. Dole a tashi tsaye. To mu taru ƙwanmu da kwarkwatanmu, shugabancin Arewa, sarakunanmu da gwamnoninmu da ministocinmu da 'yan majalisar dattijai da wakilai, mu haɗu rana ɗaya mu duba maganar nan. Maganar ta wuce yadda muke ɗauka. Suka ba shi takarda. Duk wanda yake majalisar dattijai wanda ya wajaba ya zo taron, da hannunsu suka je, wakilci mai ƙarfi aka wakilta ya je ya ba shi takardar. Duk gwamnonin Arewa nan gaba ɗayansu 19, har da waɗanda ba musulmi ba guda biyu ko in ce guda uku. Da hannunsu suka je suka ba su. Ba wani gwamna da wakilci suka ba su, da kansu su Bugajin suka je suka ba su takardar gayyata. Ga ranar taro, ga abin da za mu yi a taron, ga bayanai duka a cikin takardar. Haka suka bi sarakunan Arewa kaf. Me za a yi? Samarwa lamarin tsaron nan da kuke ciki ko wannan jiha da sauran jihohi. A lokacin nan ita wannan jiha taku lafiya take. Aka je aka kai musu takarda, aka sa rana. Ranar taro ta zo. Nan Gamji House ake kiran wurin, yana kallon Murtala Square a Kaduna, akan Alƙali Road da ake cewa da wurin ko? To, suka kira wannan taro. Shugaban ƙasa ya zo? Ina, Buhari bai zo ba, bai turo da wakili ba, ko da direban motarsa bai turo ba. Al'amarin Arewa, halin da Arewa take ciki za a tattauna, na tsaro ya za a fito masa.
Ko direban motar matarsa bai turo ba ya wakilce shi. In ma dai abin bai da daraja, bai isa ya turo wani minista ba, to ya turo ko direban matarka ma. Ce dai shi ne ake gani a gidan kamar makaskanci, ba turo ba. Gwamnonin Arewa gaba ɗayansu babu wanda ya zo. Sarakuna guda biyu ne kawai suka halatta. Duk ɗan siyasar da ake Arewa aka gayyata babu wanda ya zo. Tattauna lamarin da Arewa take ciki, babu wanda ya zo. Kun ji wannan? Haka su Bugaje suka yi ran Laraba su isu. Haka suka yi ran Alhamis, daga su sai 'yan jarida aka watse. Babu wani wanda yake shugabanci a ƙasar nan da ya zo taron da za a tattauna halin da Arewa take ciki. To wani shafi nake son buɗe muku don ku ga wani bambanci wanda Allah ya shi na halitta, kuma ku yarda da ni, halin mutum jarinsa. Halin mutum jarinsa. Mu je maƙotanmu Yarbawa, wanda suke maƙotaka da mu ɓangaren yamma maso kudu. Kun ga ana fara abubuwa guda biyu ne suka faru masu tsauri. Na farko aka ce an kai wa Olu Falae hari a gonarsa, sai aka ce Fulani ne. A Ekiti aka je a kashe wasu mutane guda 16. Fayose a lokacin yana gwamna sai ya ce Fulani ne, don ya ɗebo 'yan daba da kansa ya ɗau takobi ya shiga gaba a je a yi meye hunting, me ake cewa, a yi farautar Fulani. Da kansa ya ɗau takobi Fayose, ina nan da hoton a cikin littafi na Creed of an African Votary, na kawo hoton gashi da takobi ya yi jagora ana neman Fulani. Fayose. To dalilin waɗannan biyun aka kira taro a Ile-Ife na dukkanin gwamnonin Yarbawa da dukkanin ministoci da suke cikin gwamnati da jami'an tsaro da gaggaggan masu kuɗinsu. Aka yi taro akan yadda za su tsare abin da waɗannan tumaki da ake cewa Hausawa da Fulani da danginsu suke ciki, ba za mu bayar da dama ya shigo cikinmu ba. Nan da nan suka kira taro sakamakon waɗannan matsaloli guda biyu. Taro na biyu aka tafi Legas aka yi shi da gwamnoni duka da sarakunansu da jigajigansu na siyasa da jigajigansu wanda suke cikin jami'an tsaro, raye waɗanda suke ci da waɗanda suka cire kaki. Taro ya ƙare, aka yi ittifaƙi akan a samar da gamayya ta tsaro na cikin gida, tunda in fitina ta faru gashi an fara ganinta. Jami'an tsaro sojoji na Najeriya da 'yan sanda da masu farin kaya ba za su iya kare mu ba, kamar yadda ba su iya kare mutanen Arewa ba. Mu ɗaukar wa kanmu matakai mu kare kanmu. Sai aka fitar da abin nan cewa za a samar da haɗaka da suka kira ta Amotekun. Suka gama duk tsare-tsare suka miƙa wa gwamnatin tarayya, gashi za su yi jami'an tsaro na kansu. Ba su yadda jami'an tsaron Najeriya za su iya tsare su ba. Tun daga wuta a sauran wurare ta tashi, jami'an tsaro ba su iya yin komai ba, mu ba za mu bari ta zo kanmu ba, za mu ɗau mataki. Zamanin Buhari, gwamnatin Buhari ƙarƙashin ministan tsaro, wai shi wane ne sunansa ne, Abubakar ko Malami ne ko? Ya ce ba za a yi ba, ba a isa a yi ba. A lokacin ba shi ba ne Mansur, wani Mansur ɗan Ali ne ko Manir, Manir ɗan Ali. Manir ɗan Ali. Shi kuma lokacin wannan waye sunan shi, shi malamin yana shan minista ne na shari'a. Suka ce ba zai yiwu ba. Yarbawa kuma suka ce ya yiwu, ya gama. Aka buga aka raya, suka ce wallahi sai sun yi. Daga ƙarshe aka ƙyale su sai Amotekun ɗin. To kun ga sau biyu kawai aka kai hari. Da yake wurin ɓangaren 'yan adam ne, Ƙwansu da kwarkwatarsu suka kira junansu suka zauna. Ƙwansu da kwarkwatarsu, wanda duk yake gwamna, wanda duk yake babba a soja, wanda ya ritaya da wanda yake ciki. Duk 'yan majalisarsu na tarayya da na dokoki da na sanatoci. Dukkaninsu da masu kuɗinsu jigajigai. Waɗanda suke ciki da wanda suke wajen ƙasar haka suka haɗu wallahi. Aka samar da Amotekun. Daga nan kun gane bambanci? Iya nan kawai kun gane bambanci? Mu taron ma aka kirawo kawai. A zo a zauna a yi taron. Babu wanda ya zo. Su ka so biyu kawai aka yi. Sanda aka kira taron nan kuma gaba ɗaya jihohi da yawa sun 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 narke. Already Adamawa, already Borno, already Yobe, already menene Zamfara da sauransu sun riga sun ƙone. Aka kira taron babu wanda ya zo, ba wanda ya turo wakili. Me yasa? Kila saboda wane ne ya kira taron. To, shi kenan. Yanzu kun ga bambanci? To, Amotekun zan muku bayani. Ya aka yi Amotekun ɗin? Ya ake take gudana? Na farko, tsarin shi ne wanda zai zama shugaban Amotekun na ƙasa baki ɗaya, kwamandan da gamayya za ta zamto a ƙarƙashinsa ita wannan gamayya ta tsaro na farin kaya nasu, na farar hula, na Yarbawa, wanda zai zama jagora gaba ɗaya, kwamanda na gaba ɗaya, sai wanda yake da muƙamin birgediya, wanda ya ritaya a soja da muƙamin birgediya. Ya zama brigadier general kenan, shi ne zai shugabanci haɗakar. Wanda zai taimaka masa kuma zai kula da sashi na koyarwar bincike sai wanda ya kai matsayin IG, I mean AIG, I mean AIG, assistant shi ne ko acting abin nan IG na ƙasa, wanda shi ne daga shi sai IG na ƙasa. To shi ne zai zama mataimaki ko mai kula da sashen koyarwa. Saboda an koya musu, ana koyar da su harbi da duk wani abu na soja. Su kuma ɓangaren 'yan sanda suna koyan musu yadda ake bincike, yadda ake bibiyan mai laifi, yadda ake gano shi a cikin gari ko a daji. An musu uniform. Gwamnoni duka kowa ya ba da Hilux Hilux da manyan motoci. To ya ake yi a gudanar da aikin? A muƙami na jiha kuma duk wanda zai zama kwamanda sai wanda ya taɓa kaiwa muƙamin police commissioner. Saboda haka ba wai ta ci barkatai na banza tsofaffin mashaya da tsofaffin ɓarayi waɗanda su ne mafi yawa a cewar Ali Ƙwara da yake hira ya ce duk wanda ka ga yana vigilante mai hankali, in dai mai hankali ne, ce to ɓarawo ne. Ba fa ni na faɗa ba, Ali Ƙwara ne ya faɗa. Ali Ƙwara wanda yake kama ɓarayi.
Duk wani civilian da ya shiga harkar banga, mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne shiga harkar banga, criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police da in an haɗa police ɗin Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS, dan banga ya ninka so biyar. Kuma duka ina operation ya sai na samu dan banga yana ciki. Da haka zancen dan banga ba zai gyara Najeriya ba.
Idan da kuskure, Ali Ƙwara ne ya faɗa, ba ni ba, ni kawai isarwa nake. To su ba irin wannan ta ci barkatai ba ne. Waɗanda aka ɗiba ma suke yin aikin ba wai mashaya ko 'yan cikin gari ba ne, zaɓewa ake a ɗauko. Community ya ba da wane da wane da wane da wane, mai ƙarfin ilimi, mai ƙarfin kaza, mai ƙarfin kaza, saboda aiki ne na force, mai albashi cikakke. Haka ake aiki. Kuma su je su koyi training, horo na soja da horo na 'yan sanda. Haka ake yin su. To ya aka yi Amotekun ta iya zama da ƙafarta? Kun ji dai masu shugabancin ta ƙasa, kun ji masu shugabancin ta ƙaramar a jihohi. Haka a ƙaramar hukuma akwai muƙamin da dole ɗan sanda sai ya kai zai zama shugaba, haka soja zai shugabanci na ƙaramar hukuma.
Kan wannan tsari take. To yaya suke yi da ya ake samar da kuɗin da ake riƙe ta? To shi kuma wannan ya tafi a sashi biyu. Kun sani ƙasashen Yarbawa yanzu guda shida, jihohinsu guda shida ne yanzu. Tun zamanin Sani Abacha ya ƙara jihohin sun zama guda shida. Suna da jihar Legas, duk da ba asali ba Yarbawa ba ne, amma yanzu ta Yarbawa ce. To jihar Legas ta Yarbawa ce. Jihar Oyo ta Yarbawa ce, Ekiti ta Yarbawa ce, Osun, Ogun da Ondo. To ƙananan hukumomin da Legas take da su, tana da ƙananan hukumomi 20. Oyo ina ga tana da ƙananan hukumomi 33. Ekiti tana da 16. Ogun ita ma 20 take da su kamar jihar Legas. Ondo tana da 18. Osun ita ce take da jiha take da ƙananan hukumomi 30. Jama'a, 20 na Legas, 33 na Oyo, 16 na Ekiti, Ogun tana da 20, Ondo tana da 18, Osun tana da 30. In kuka haɗa zai ba ku nawa kenan? Cikin ku ba mathematician ne? Ba wanda ya sciences? Zai zama 137. A to a banza kuka ji an ce injiniya ne. 137 zai bar ku lissafa ku gani. To ƙananan hukumomin nan 137, kowane wata suna ana ciran naira miliyan 1 na gudunmawar tsaro a cikinsu. Suna bawa wannan hukuma ta Amotekun. Miliyan ɗai-ɗai sau 137 zai zama miliyan 137. Dukkan jihohi, wannan fa contribution ne, banda sauran ɗawainiyar da za su ɗauka kuma a level ɗinsu. To sauran kuma jihohi kowane wata suna ba da naira miliyan biyar biyar. Wannan na gudunmawa fa, banda wanda suke kuɗaɗen da suke kashewa a jiha a kansu a kan Amotekun. Wannan na tarayya ne saboda a fidda albashi, a kula da motoci da sauran ofisoshi da abin da ya kama da wannan. Suna ba da naira miliyan biyar biyar. In ka tara miliyan biyar biyar sau shida zai baka miliyan 30. To haɗa ta da miliyan 137 ɗin can ta ƙananan hukumomi. Abin da zai baka, ga miliyan 30 ga miliyan 137, zai baka miliyan 167 daidai. To wannan contribution da suke karɓa daga jihohi kenan. Sanatoci fa suna da nasu. Rep suna da nasu, wanda duk ya kai muƙamin minista har shi kansa shugaban ƙasar duk wata yana da nasa. Lokacin Osinbajo mataimaki ne, yana da nasa. Haka gaggan masu kuɗi irin su Adenuga a wata suna da nasu. Duk watan duniya haka ana in aka tara kuɗin za ka ga magana ake akan wurin kusan miliyan 700,000 a wata. To da haka Amotekun take zaune. A yi albashi, a kula da kayan aiki, a kula da makamai, a duk abin da ya kama da wannan. Asibitocinsu wanda in ɗan bijilantin ya samu matsala ga asibiti, ga likitoci, ga lauyoyi, akan wannan tsarin suke tafiya. Me yasa suka samar da wannan? Kawai 'yar barazana ce biyu ta faru. Ai yanzu kun ji shiru, sun maganta, suna zaune lafiya. To 'yan uwa, haka 'yan uwan mu Igbo suka yi. Su ma suka samar da Ohaneze Igbo. Yadda wannan tsari yake a ƙasar Yarbawa na tara kuɗi, akan haka wannan tsari yake a ƙasar Igbo. Su jihohin saɓanin na Yarbawa su nasu guda biyar ne. Mun san akwai Anambra, akwai Ebonyi, akwai Enugu, akwai Imo, sannan akwai Abia. Ita jihar Anambra mun san tana da ƙananan hukumomi 21. Abia tana da ƙananan hukumomi 17. Ebonyi tana da ƙananan hukumomi 13.
Enugu tana da 17, Imo tana da 27. To ka tara 21 ga 13 ga 17 ga 27 ga 17, shi zai baka 95 daidai. Ƙananan hukumomi 95 ƙasashen Ibo suke da shi, jihohin Ibo suke da shi. To su ma haka suke ajiye kuɗi. Kowane wata ƙaramar hukuma na bayar da na gudunmawa na tarayya banda wanda za ta yi a kashin kanta. Haka jihohi suke ba da nasu na tarayya banda wanda suke da hidima. Sanatocinsu, 'yan majalisar wakilai da na tarayya, wanda ya kai muƙamin kwamishina, masu kuɗinsu, 'yan kasuwa na cikin Najeriya da waje. Saboda wannan Ogbako Ndigbo suna da wakilci da ake ce masu na diaspora, wanda suke Amurka, wanda suke German, wanda suke London da wanda suke su ma suna tattaro kuɗaɗensu. Kuɗi ne mai ban mamaki da shi ake gudanar da wannan wato farin wato 'yan bijilanti da aka tara. Su ma masu shugabantar su tsofaffin sojoji waɗanda suka kai brigadier, su wanda suka kai kanar, sai IG, sai AIG, su ne suke shugabantar su a daraja ta ƙasa da ta jiha da ta ƙananan hukumomi. Haka kuma zaɓaɓɓun waɗanda suka yi karatu aka ɗauko wanda ba su da tarihin laifi su aka ɗauko, kuma inda ana ba su training na soja, ana ba su na 'yan sanda, ana ba su na hukumomin tsaro na farin kaya. A kan wannan tsarin ake. To su wani tsarin su wanda ya fi ban sha'awa, to ku duba inda za ku samu waɗannan bayanai tunda na manta. Na yi alkawari zan dinga gaya muku wurare da za ku samu bayanai ko? Wallahi na manta, shine matsalar mutum ya dinga magana da ka. Kun ga da a tsare yake a rubuce ba zan manta ba. To akwai wata jarida da ake ce mata Independent, inda bayanan kafa wannan da yadda suke tara kuɗinsu da abubuwa suke. Za ka ga wato Independent ɗin nan ta ranar 20 ga watan Maris, shine March watan na uku. To ran 20 ga watan March shekara ta 2021 ku nemi wannan jarida. Tunda zamani ne ake da shi na kimiyya, ku buga waya Independent, ku nemi ta March ta shekara ta kwana ta 20 ga watan March shekara ta 2021 za ku ga bayani. Ko kuma jaridar Business Day, wani taro wanda aka kira tsaki da kwarkwata wanda aka yi shi a Awka ta jihar Anambra. Tsaki da kwarkwata duk Ibon da yake duniya an kira shi ya zo wannan taron saboda samar da wannan gamayyar ta tsaro da yadda za su tsare kansu. Kar abin da ya samu Arewa ya same su. To ku duba Business Day ta July 11 ga watan July shekara ta 2022 za ku ga waɗannan bayanai. To wani abin sha'awa su a nasu tsarin ya fifici abin sha'awa ya fi na Yarbawa nesa ba kusa ba. Me abin sha'awa a ciki? Kaga su Yarbawa kawai kowace ƙaramar hukuma ga abin da aka ɗora mata. Jiha ga abin da aka ɗora mata. Wannan na tarayya fa nake ce muku. Dan ko su masu kuɗin in bayan sun ba da na tarayya kuma kowanne yana ba da gudunmawa a muƙamin ƙaramar hukumar su ko unguwarsu. To su Inyamurai wani tsari kuma da suka yi ƙari shine sai aka ware ƙananan hukumomin cikin ƙananan hukumomi 95 ɗin nan. Sai aka yi lissafi, to ai akwai ƙananan hukumomi da ‘ya'yansu sun, wato aka samu ƙananan hukumomin da masu kuɗi a ciki suka fi yawa. Aka ware ƙananan hukumomi shida zuwa bakwai. Saboda ‘ya'yan da suke waɗannan ƙananan hukumomi sun fi kowace ƙaramar hukuma da take Ibo, ƙasar Ibo arziki ‘ya'yansu. Misali kamar Nnewi wadda take jihar Anambra. Nnewi ta masu kuɗinta 'yan kasuwanta da suka samu abin duniya da 'yan kasuwa da waye. To ita ce take tattare da masu kuɗi fiye da kowace ƙaramar hukuma da take ƙasar Ibo. Mai binta ita ce Akko Awka. Mai binta ita ce Awka Etiti. Sai Ihiala ita take binta, sai Adazi, Sannan sai in menene ƙaramar hukumar ta Abia ɗin nan da Allah ta shida, ina ga ita ce ta bakwai, Indiya Ngwa. Waɗannan su ne ƙananan hukumomin da suka tare masu arziki fiye da ko sauran ƙananan hukumomi. To su kuma sai aka ware tunda sun fi kowa arziki, to abin da 'ya'yansu za su bayar na gudunmawa kowacce ya fi na sauran ƙananan hukumomi. Su masu kuɗinsu wanda suke cikin Najeriya da wanda suke waje. Duk wata abin da za su bayar na gudunmawa ya fi na sauran ƙananan hukumomin da 'ya'yansu ba su da arziki kamar su. Da aka gama wannan kuma sai aka ce to akwai ƙananan hukumomi da faɗin ƙasarsu ya fi wata. Saboda haka wahalar aiki a cikinsu ya fi waɗanda ƙanana ne ƙananan hukumomi. Nan ma cajin da aka yi musu daban, tsarin da aka yi musu daban. Jama'a, kar mu ɓata lokaci, a wannan tsari suke tafiya. Wai wannan bai gwada muku bambanci tsakanin ɗan adam da dabba ba? Wannan duk sun yi ne kan da garki, menene ake cewa, menene rigakafi. Su tsare jihohinsu daga irin bala'in da muke ciki mu arewa. Ku ga yadda suka yi jaridan nan ta Business Day wadda na gaya muku, don Allah ku neme ta. Ku ga ranar wannan taron ƙwai da kwarkwata wanda duk yake duniya Ibo sai da aka kira shi zo wannan taron, kuma sai da ya zo. Aka tattauna ya za mu kare jihohinmu daga musifar tsaro. Gwamnatin jiha, amin tarayya ba za ta iya ba. Ba ruwanta da rayukanmu, mu ne za mu tsare kanmu. Ku je ku duba da Allah wannan jarida, ku karanta wannan mujalla Business Day. Yanzu kun ga bambanci? To mu tafi a gurguje. Yanzu bambance-bambancen nan ya gwada maka 'yan adam da waɗanda ba 'yan adam ba a cikin lamarin tsaro. Ku da kuke cikin wannan bala'i, ina gwada muku bambanci. Akwai ranar da kuke ganin zai yiwu ku fita daga wannan hali? A za ku ce a ai ko da mu a jihar, amin ko da gwamnatin tarayya ko babu, amin na nufin ko mu shugabanninmu na jiha ko babu su ko ba su yi ba, gwamnatin tarayya ai tana nan tana yin ƙoƙari. Yanzu ai a bajet ɗin da aka yi jiya jiyan nan ko shekaran jiya aka saki. Abin da ake cewa an ware wa tsaro shine ina ga tiriliyan 4 aka ce an tsaya an ware masa. To 'yan uwa, abin da za a yi tiriliyan 4 nan a ce ma za a yi, za a sai makamai, za a fitar da welfare, za a fitar da allowances. Ɗauki ma a ce za a yi. Kaga gwamnati da tana da hankali, da gwamnatin 'yan adam ne, waɗannan tiriliyan 4 nan da kake gani, da za a ɗau tiriliyan 3 a je ƙananan hukumomi, a yi ɗau matakan kawo wa al'umma aikin yi. Wannan lamarin tsaron zai yi, za a ga tasirinsa fiye da yanzu yadda za a ba wasu jigajigan ɓarayin ɓoye su cinye kuɗin. Kuma ko da za a aiki da su, wallahi babu abin da zai sauya. Saboda daga lokacin Jonathan zuwa yau an fidda fiye da waɗannan kuɗaɗen sau 100, amma sai ƙaruwa lamarin yake. Shi kuma wancan lamari matsalarsa shine ɗaukan matakin kawo ƙarshensa, shine ɗaukan matakin samawa mutane abin yi da sassauta musu rayuwa. Saboda ƙuncin ne kullum yake sa kullum ake daɗa samun membobi na shiga cikin wannan abubuwa. Amma da yake mu ƙasar mu yadda muke, shine yanzu an ware biliyan 4, tiriliyan 4, maganan makami za a yi da allowances da abin nan. Al'umma kullum na cikin matsi, babu aikin yi. To shi kenan za ku iya cewa to ai gwamnatin tarayya tana ɗaukan mataki. To mu je level na gwamnatin tarayya. Shi ma mu samu misalai ɗaya ko biyu. Ku gani in abu ne mai yiwuwa ka dogara da gwamnatin tarayya da matakanta ko ba abu ne mai yiwuwa ba. Shi ma mu je mu ɗau abu ɗaya ko biyu. Abu na farko da za mu ɗauka, mu gani, mu fara ɗaukar maganar Matawalle, wannan gwamna na Zamfara da ya sauka, wanda yanzu aka ce shi ne ministan tsaro. Ku tuna ikirarin da ya fito ya yi bayan an kama waɗannan yara na Sakandaren Kankara su 344 nan. Kun san duk dai abubuwan da suka faru. Kun san duk wasan kwaikwayon da aka yi. Daga ƙarshe ya ce ya wuce gaba, an ceto su. 'Yan makarantar boko na Kankara. Duk wasan kwaikwayon da za a yi an yi. Saboda haka an karɓo su. Bayan wannan, mun san da ranar Allah 'yan Boko Haram, amin da daddare, suka je suka tace 'yan makarantar 'yan mata na Dapchi 100 da wani abu. Makarantar 'yan mata ta Dapchi, jihar mai sunanta Yobe. Hakanan su 'yan makarantar Kankaran, hakanan makarantar Jangebe da Kagara. Ina faɗin makarantun da aka sace ɗalibanta kuma aka dawo da su lafiya. Kun san ko ma'anar dawo da su lafiyar nan. To, lafiya lau, na Dapchi kawai bari mu ɗau misali a na Dapchi. Kun san na Dapchi da daddare aka ɗauke su. Bayan kwanaki sai gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa ta daidaita da masu 'yan Boko Haram da suka sace su. Uwa uba ma gobe ƙarfe 10 na rana za su dawo da su cikin Dapchi, su kansu wanda suka yi satar. Su za su ɗauko su da kansu su dawo da su. Saboda haka duk sojoji da suke da shinge-shinge, abin da ake ce mashi checkpoint, daga cikin Damaturu har zuwa cikin babban gida har zuwa cikin Dapchi. Duk sojoji da 'yan sanda da duk wani mai kaki da yake kan hanya yake aiki saboda tsaro ya kauce daga ƙarfe 10 zuwa 12. Saboda ba 'yan Boko Haram dama su zo su sauke yaran nan su koma lafiya. Jama'a, abin da aka yi fa kenan. Ƙarfe 10 na yi kuma suka fito da Hilux Hilux sababbi dal nasu da yaran suka zo suka ajiye su, kowa yana kallo. Suka sauke su, suka juya da motocin suka tafi. To me hikima cikin faɗin wannan? Waɗannan su ne Boko Haram waɗanda me yasa aka kasa yaƙarsu? Saboda gwamnati da sojoji ba su san inda suke ba. Gwamnati da sojojin ƙasa ba su san inda 'yan Boko Haram suke ba. Wannan dalili ya sa ba a yaƙi aka kasa kawo ƙarshensu. Yau sun saci yara, an yi magana da su, an faɗi time da za su zo su kawo yaran, an kawo su daidai lokacin kuma sun ja motar sun koma, amma fa gwamnati ba san inda suke ba. Idan kana sa rai gwamnati za ta cece ka, shi ne nake ɗan baku wannan misali. To daga ƙarshe dai yaran Dapchi sun fito, 'yan makarantar boko, yaran Kankara sun fito, 'yan makarantar boko, yaran Jangebe an dawo da su, 'yan makarantar boko, yaran Kagara an dawo da su, 'yan makarantar boko. To wani misali ne nake so in baku. Shi ma a cikin wannan ɗin ga wani misali da zan baku. Kun sani ranar Litinin 31 na ga watan biyu ko shekara ta 2021 aka je aka sace yara 'yan ƙanana 'yan makarantar Islamiyya ta Salihu Tanko a garin Tegina ta jihar Neja. Kun san wannan. Kun ga nan makarantun Kankara da Fici, Jangebe da Kagara, gwamnati ta shiga ta biya kuɗi an saki yaran. Ko da gwamnati ta ce ba abin da ta bayar, to shikenan. Radiyal menene sadakallahu lazim babu. Amma dai an mai da hankali an ja fito da su, to alhamdulillah. To 'yan makarantar Salihu Tanko su 160, duk da cewa su suna cewa 90 da wani abu a gwamnatance, amma su 160 ne. Da aka kama su, iyaye a Tegina da suka yi ihu, suka yi ihu, suka yi kuka wa gwamnati. An zo an ɗebi 'ya'yanmu 161 da 60. Abubakar Lolo, gwamna na wannan lokaci na jihar Neja, abin da ya fara yi shine hira da cewa waɗannan mutanen Tegina 'ya'yan iska suna neman ɓatawa gwamnati suna. Sun ƙirƙiri ƙarya, sun haɗu. Duk mutanen Tegina suka haɗu suka zauna suka yi mitin suka ce mu yi wa gwamnati ƙarya mu ce an saci yaran. Abin da Lolo yake faɗa kenan gwamna. Ƙarya suke yi.
Ba wani ɗansu ko ɗaya da aka sata, saboda 'yan makarantar Islamiyya ne. Jagoran sojoji na jihar Neja shi aka tura da bataliya suka je suka sa mutanen Tegina a gaba. Aka dinga cin ubansu ana zagin su, shegu, za ku ɓata wa gwamnati suna don ubanku kuna yin ƙarya ko ɗaya ba sa haka aka yi duniya ta ji. To wanda ya ce ƙarya kake yi, wace rana ne zai taimake ka? Daman kuma ka yi kukan da ya taimake ka ne kamar yadda ya ceto 'yan makarantar boko, 'yan makarantar Islamiyya ma a zo a taimaka tun da su ma 'ya'yan jiha ne. Me ya faru? Zagi da cin mutuncinsu ake. Ya aka yi yaransu suka fita? Mafi yawansu gidajen da suke ciki suka siyar. Mafi yawan sun sai da gonakinsu. Mai mota ko babur ya saida, da haka aka yi al'ummar Tegina haka suka haɗa kuɗi. Ba wanda ɗan siyasa ne ba sisin kwabo ko wani mai jin ƙai bare gwamnati. Gwamnati da zagi da cin mutunci ta bi su. Su suka tara kuɗinsu suka je suka fidda yaran nan. Wannan misalai ne nake bayarwa. Ka gane wannan bambancin a bayyane. In ka haɗa kana sa rai gwamnati za ta cece ka, to ga waɗannan misalan. A 'yan makaranta ne kawai aka sata. Waɗannan da yake 'yan boko ne an ceto su, waɗannan 'yan Islamiyya an ce ma ƙarya ake yi. Kuma ga shi 'yan satan mutanen na fitowa suna magana suna ba mutanen nan kwanaki. In ba ku kawo kuɗin nan ba duk 'ya'yanku za mu kashe. Ana ji a duniya amma duk da haka ƙarya suke. Me yasa? Saboda kila 'yan Islamiyya ne, wallahu alam. To kun ga wannan misalin? To mu tsallaka wani. Ku je ku saurari me sunansa, na ce muku da Allah ku yi haƙuri. Na ce zan dinga haɗa muku in littafi ne in gaya muku shafi ko abin nan. To manta nake, matsala abu da ka kenan. To ku je ku saurari shirin BBC. Shirin BBC na rana, na ranar wata Talata, 17 ga watan Nuwamba, shi ake cewa Nuwamba ko? Shekara ta 2020. Zamani ne yanzu na kimiyya. In ka nema a wayarka za ka samu. Komai daɗewan labarai za ka same shi. To yau shekara 4 kenan da yin wannan maganar. Ranar kusa Talata, 17 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020. Dakta Junaidu, wannan ɗaya daga dattijan Arewa wanda yake ɗan Kano, Dakta Junaidu dai sananne ne wanda ya rasu ba daɗewa. Aka yi hira da shi a wannan rana, shirin rana, ku je ku saurara ku ji abin da zan faɗan nan haka za ku ji. Dakta Junaidu ya ce Janaral Aliyu Gusau, ɗan Zamfara ɗan Gusau, Janaral Zunan mai ritaya, an kama wasu sarakuna bayan an yi bincike aka samu hannun wasu sarakuna na Zamfara suna daga cikin waɗanda suke satar mutane, ake satar mutane da shirin da tsarinsu. Aka samu wasu hakimai, aka tabbatar aka kama su, aka tattara su aka kai su an nemi musu abin da ake kira interrogation a shalkwatar 'yan sanda ta Zamfara. Ali Gusau da kansa, in ji Dakta Junaidu, da kansa aka kawo shi a mota, ya ce a saki waɗannan mutane, bai bar wurin ba sai da kowanne cikin waɗannan ɓarayin sojoji da amin ɓarayin hakimai da ɓarayin sarakuna ya karɓe su. Ba wani kawai a sake su, dole a gabansa aka sake su, kowa ya ce ya ci gaba da sarautarsa. Ali Gusau ɓarayi ne, sarakuna ɓarayi, hakimai an tabbatar ana interrogate kuma sun yi confess, amma Ali Gusau ya karɓe su. To ba karɓar ce abin sha'awa ba, ba kuma ita ce mai ban mamaki ba. Me dalilin karɓar su? Me alaƙarsa da su? Masu laifi ne, ɓarayi ake zargi. Ba ka da alaƙa da su, su je kotu. In ya tabbata a yi musu hukunci, in bai tabbata ba a sake su. Me dalilin ka gaggauta zuwa da kanka a sake su? Wannan misali kenan. Kun ji wannan? Wannan ɓangare kenan. Sannan ban san wanne zan sake ɗauko, abubuwan da yawa suna zuwa min ƙwaƙwalwa. Bari in tsallaka jihar Benue. Mu je jihar Benue.
Na gaya muku zan dinga gaya muku kwanan wata ko? To, ranar 7 ga watan Januwari, wata na farko kenan, shekara ta 2018. Kanar Babatunde Gambari, kwamandan bataliyan sojoji na 93 wacce take Takum, yaransa suka kama sojojin bogi guda bakwai a garin Tordanga wacce take maƙota da Takum ɗin. Aka kawo su bariki da manya-manyan bindigogi da kakin soja irin wanda aka yi musu. Babatunde ya yi bincike, ya yi bincike, sai gashi binciken ya kai su wani gari da ake kira Opogu a jihar Benue ɗin, a menene jihar abin Katsina Ala. A Opogu da aka je, sai aka samu bataliya ce guda ta sojoji, gidaje ne na sojoji da filin fareti da igwa-igwa da bindigogi. A nan ake yi wa sojojin training. Aka same su su 100,700. Ana ba su training na sojoji da miyagun makamai. Cikin daji ne a Opogun nan. Ga gidajen kwamandojin, ga filin gudu, ga filin koyar da harbi, ga dukkan makamai na koyar da, ga kuma uniform uniform. Babatunde Gambari, shi wannan Kanar Babatunde, aka kama su jam'i duk aka tafi da su. Me ya fito baya? Ya fito shine sojoji ne da ake ba su training ƙarƙashin wata hukuma, ƙarƙashin wata ƙungiya da Suswam ne ya kafa ta. Gabriel Suswam, gwamnan da shi Ortom ya gada. Zamanin Ortom ne aka kama. Shi Ortom shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar wannan sojoji. Kowane soja a kowane wata abin da ake biyan su ₦35,000. Masu ba su training kuɗinsu daban. A ƙarƙashin me aka kafa su? A ƙarƙashin wata ƙoƙaɗaka da ake kiranta MAFO, wato Movement Against Fulani Occupation. Waɗannan sojoji ne kawai waɗanda za su yaƙi Fulani. MAFO, Movement Against Fulani Occupation. Babatunde ya fito da su, aka kira 'yan jarida aka yi wannan sanarwa. Ranar 7 ga watan Januwari ya yi wannan sanarwa, duniya duka ta ji, aka nuna su, wato shekara ta 2018. Me hikimar faɗin wannan? Zuwa yau ɗin nan akwai wani abu da aka yi wa Ortom? Su kuma waɗannan sojojin suna ina? An kai su wani bariki ko wurin 'yan sanda ko wani kotu? No. Me ake ciki? Magana ta ƙare. Me yasa? Saboda a Benue ne, ba a Katsina ba ne, ba a Sokoto ba ne. Mutum 10 aka kama a Katsina, gwamnatin jihar Katsina tana koyar da su harbi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da gwamnan da sarakunan jihar sun shiga uku, gwamnan dai ba zai ci gaba ba. Bari ya ce a Sokoto ne ko Kano. Amma tun da a Benue ne, Samuel Ortom ne, shiru har ya gama gwamnatinsa, kuma ina mutanen an ci gaba eh? To, cika muku da maganganu a gurguje, don in kuna zaton solution, shi sa nake muku wannan bayani. Lamarin tsaron nan lamari ne da ya kamata mu tara hankulanmu. To, mu duba kuma abin da ya fara a Katsina. Yana da ban sha'awa, bai kamata in tsallake shi ba, in gama maganar nan ban gaya muku shi ba. Kun tuna ranar 10 ga watan Disamba, na ce zan dinga gaya muku da date. 10 ga watan Disamba shekara, ina muku wannan don in tashe ku daga bacci. Dare nake bi nake wannan karatun nake ajiye shi. Yau ba gashi na amfani ba. Duniya yake amfanarwa, ba ku kaɗai ba. Wannan bayanin da nake bai tashe ku a bacci ba. In kuna da hankali, lamarin tsaron nan mu dube shi da kyau. Kuma kullum faɗa muku nake, ƙananan sojoji da ƙananan 'yan sanda, kar fa ku dinga sa su cikin wannan laifin. Yadda nake bayanin nan nake jin zafi kuke jin zafi, haka ƙananan sojoji da ƙananan 'yan sanda suke jin ciwo, saboda sun san fiye da ni. Ni ɗin ma abin da nake gaya muku wanda yake ƙwaƙwalwata ba duk zai zo ba. Wallahi ƙarshen gama bayanin nan bai fi ɗaya daga uku zai zo ba. Wanda kwa nake da shi a rubuce, ai Allah kaɗai ya sani kenan. To, yadda na san waɗannan Ƙananan sojoji da ƙananan 'yan sanda da manya sun san fiye da wannan. Kuma ya nemi musu ciwo saboda sun san halin da muke ciki da mu da su ne. Musamman 'ya'yanmu na arewa da suke soja, da 'ya'yanmu na arewa da suke 'yan sanda, da 'ya'yanmu na arewa da suke DSS. To ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 2021, ku tuna. Shi ne ranar da Janaral Buhari yana shugaban ƙasa. Ku tuna ran da aka kama yaran nan na Kankara. Buhari yana Daura aka sace su. Daga Daura zuwa Kankara kilomita nawa ne? Yana hutun sallah. Amma ana cikin wannan hali aka nuno shi a gonar shanunsa yana yawo. Lakin da al'umma ke tuwa daga wuri-wuri suna tafiya Kankara yi wa mutane jaje. Shi yana can aka nuno shi kawai yana yawo a wurin shanunsa, babu abin da ya dame shi. Sai da kyar. Na tabbatar duniya ce ta yi magana aka gaya masa in fa ya kuskure bai bar arewa bai je ba akwai matsala. Sannan ne sai da ya gama hutunsa zai tafi ya biya ya minti 10 ya wuce. Kuma kun san abin da ya faru ai a Jantilo a Borno. Yana Turai yana yanka kek. Kun san abin da ya faru, shi ma kun san abin da ya to mu wuce kar lokaci ya ɗauke mu. Yana gwada muku dai ko? Tun da yake bai taɓa yin wani abu da ya nuna ya damu da halin da ake ciki. Tun da ake ya taɓa taka wani sansanin 'yan gudun hijira a arewa da sunan jajin har ya gama shekara ta magana su ma bai taɓa ba. Ba a taɓa kisa ba, ya damu sai dai ya ce ran gwamnati ba ta yarda da wannan abu ba. To ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 2011 ya taso wata rinduna ta sojoji ƙarƙashin General General da AIG na 'yan sanda da Mapol su shigo jihar Katsina su kamo masa waɗanda suka kashe Dr. Rabe Bindawa, kwamishina na Science and Technology. Ita so rinduna me yasa? Saboda kwamishina aka kashe. Dr. Rabe Bindawa ba cewa muka yi muna goyon bayan haka ba. Amma bambanci nake nuna muku. Yara 160 aka kama. Aka je ana zagin iyayensu cewa ƙarya suke. Iyayen gidajen suka saya suka ceto su. Nan mutum ɗaya aka kashe aka taso runduna ta tashin hankali. Sannan a jihar Katsina kafin a kashe Rabe Bindawa mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka kama, gida nawa aka ƙona. Babu abin da shugaban ƙasa ya taɓa cewa, amma ya taso runduna ta tashin hankali sai an kamo masa waɗanda ka kashe wannan kwamishina. Akwai ilimi cikin waɗannan misalai, kar mu raina. Misalai ne da ke baku. Ku tuna kuma ranar 20 dai a wannan watan, shi Buhari ranar 10 ga wata, sai kuma ranar 11 ga wata kafin wannan rana kenan. Sorry, ranar 20 ga wata, sorry. Ranar 20 ga watan 11 shekara ta 2021. Kun san ranar 18 ga wata na 11 shekara ta 2021 shine 'yan kalare a Gombe, magoya bayan Inuwa Yahaya da magoya bayan Goje, maƙiya guda biyu suka fito suka yi faɗa suka yanyanki juna. Ana zato har da mutuwa. Aka yi bala'i, aka ƙona ofisoshin siyasar juna. Waɗannan 'yan daba ne, 'yan iska kawai, waɗanda ake biyan su suna iskanci, 'ya'yan iska ne na gari da Yahaya Inuwa Yahaya ya ɗauka da Goje ya ɗauka. Suka yi faɗa. Amma abin da zai ba ku sha'awa, ranar 20 ga watan 11 nan da nake faɗa shekara ta 2021, Aminu Masari, Aminu Bello Masari ake cewa ko, gwamnan jihar Katsina ya gayyaci duk suka haɗu gwamnonin APC gaba ɗaya na Najeriya. Suka haɗa a Katsina aka tashi, Amin suna Abuja, aka tashi a jirgi aka tafi Gombe. Yi wa gwamnatin Gombe da jama'ar Gombe jaje na wannan bala'i da ya same su na 'yan daba sun yi faɗa sun sassoki juna. Duk gwamnonin nan, Aminu Bello Masari shi ne ya jagorance su. To menene misali?
Gwamna ɗaya bai taɓa tashin ko ƙaninsa ko direbansa ya je Borno ko ya je Sokoto ko ya je Zamfara don ya duba 'yan gudun hijira, ya yi musu jaje, ya kai musu menene sunansa, kai ya je ma ya ce ina taya ku jaji. Direbansa ba wanda ya taɓa turawa zuwa yau ɗin nan, ba taɓa samun wani gwamna a arewa direbansa ya tura 'yan gudun hijira ya duba halin da suke ciki ba. Amma 'yan daba wanda suke goyon bayan siyasa sun yi faɗa. Duk gwamnoni sun haɗu Abuja, sun shiga jirgi sun tafi Gombe, su ne wa jama'ar Gombe jaji. Su ne wa gwamna jaji. Me yasa? Saboda 'yan adam ne suka yi faɗa. Me yasa suka zama 'yan adam? Saboda masu kare 'yan siyasa ne. Misalai nake baku, babu abin sha'awa cikin wannan kuke gani? To wannan shi ne halin da muke ciki. To bari mu sake rufe muku da wani shafin. Suna da yawa, gangarowa suke a raina. Na daga ta tasu ba zan daina ba, amma a rufe muku da misalai guda biyu. Ku tuna Lieutenant Kanal Ibrahim Sakaba, ina nufin abin da ya shafe shi, kuma na ce zan dinga ba ku abin nan ko? To ku je ku buɗa a wayarku, ku sa Juma'a 13 ga watan na ruwan nan me ake ce da shi, Augusta. Jama'a, ranar Juma'a 13 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2021, labaran sashen Hausa na Amerika, labaransu na ƙarfe 4 na yamma kenan. Sashen Hausa na Amerika, labaransu na yamma, 13 ga watan Agusta shekara ta 2021, Juma'a ce. Za ku ji labarai da aka tattauna da matar marigayi Lieutenant Kanar Ibrahim Sakaba. Ba ni na faɗa ba, ita ta faɗa. Ku je ku ji wannan labaran saboda kar a ce ni na ƙaga. Me take faɗa? Ta ce sojoji 'yan uwansa ne suka kashe shi, amma an ce 'yan Boko Haram ne suka kashe shi. 'Yan uwansa sojoji suka kashe shi. Shi da yake shugabantar bataliyar, wannan bataliya aka samu wanda ya kashe. A wannan labarai ku je ku saurara ku ji. Ranar 13, labaran 13 ga watan Agusta shekara ta 2021, labaran ƙarfe 4, kuka sa a wayar ku za ta zo muku da wannan rana. VOA, Voice of America, sashen Hausa. Me yasa 'yan uwansa sojoji suka kashe? Ta ce kuɗaɗe da ake bayarwa na welfare na sojojin da suke ƙarƙashinsa, da shi ne commander, allowance ɗinsu da welfares da abubuwa na wanda suke ƙarƙashinsa. Waɗannan miliyoyi da aka kawo, shi ne immediate subordinate ɗinsa da waɗanda suke sama da shi suka nemi a yi abin da aka saba na rabe kuɗin. Ya ce ba zai iya wannan cin amana ba. Abin da aka ce a yi da kuɗin su za a yi da su. Saboda haka aka gama da shi aka ɗebi kuɗin. Dalilin kisa kenan matarsa take faɗa jama'a, ba ni nake faɗa ba. A je a saurari wannan rediyo, za a ji wannan bayani, ba ni ne nake faɗa ba. Mun ji wannan? To bari rufe muku da na biyu wanda yake kama da wannan ɗin. Kun tuna wannan kotu ta martial da ake faɗa ta sojoji, wacce ranar Talata 1 ga watan 12 shekara ta 2020 ta yankewa Olusegun Adeniyi hukuncin demotion. Aka yi masa demotion daga rank ɗinsa na soja. Kun tuna wannan? Menene laifinsa? Ya fito ya yi interview da su da 'yan jarida, ya ce a tsarin da sojojin ƙasar nan ke gudanar da yaƙi da Boko Haram, yadda dai ake yin abun nan, ba ranar da Boko Haram za a gama da ita, saboda ba yaƙi na gaskiya ake yi ba. A dai wannan tsarin da ake yi, ba ranar da za a gama Boko Haram. Kawai aka kama shi, aka yi masa court martial, aka rage masa. Kun tuna wannan? To, abubuwan da yawa jama'a. Idan na ce zan yi magana da yawa, kuma a nan ne ya kamata ne waɗannan maganganu, saboda nan ne tsakiyar inda ake cikin wato Ake cikin tsakiyar wannan fitina. Dole in fito muku da irin waɗannan bayanai don me? Don duk wanda yake cikin ku ya fahimci wannan matsala. Gaskiyar magana, shugabancinmu na Arewa zai iya amfanar mu wurin kawo ƙarshen wannan fitina ko ba zai ba? Ina tunawa ɗaya daga 'ya'yanku ko ɗayan maƙotanku a nan. Ina sauraro ranar 7 ga watan Julai shekara ta 2021 a labaran, me sunansa, RFI, me ake cire sunan, Radio Faransa International. Ina sauraron labaransu na yamma na ranar 7 ga watan Julai shekara ta 2021. Aka sawo muryar wani ɗanku ko ɗan maƙotanku, wani ɗan majalisa, wai shi Aminu Mustapha Boza, yake cewa a rediyon Faransa sun san gidaje masu tsada na masifa na sojoji waɗanda suke shugabantar yaƙin nan da ake yi, sai siyan gidaje na tashin hankali suke. A ina ne suke samun wannan kuɗi? Boza yake faɗi. Ku je ku nemi wannan labarai ranar Alhamis 7 ga watan Julai shekara ta 2021. Ku je ku bincika wayar ku, in kuka sa za ta zo muku ku ji. Aminu Mustapha Boza a lokacin an ce memba ne na Sokoto State House of Assembly, shi yake faɗa wannan magana. To a wannan tsari ku yi tunanin yadda za mu wannan lamari zai iya zamtowa. Wannan bayani ne da nake yi da yake nuna mana halin mutum jarinsa. Bayani ne da yake nuna mana hankali shine shiga rijiya da likkafani. Wannan shine hankali. Bayani ne da yake nuna mana mu su waye mutane ko akasi. Ka gane wannan daga misalan da na baka na 'yan uwanmu Yarbawa. Ka gane wannan daga misalan da na baka na 'yan uwanmu Inyamurai. Ka gane wannan daga misalan da na baka na Benue, yadda suka samar da sojojin kansu. Sai ya zamto su ta mummunan hanya ne. Ba su fito sun ga gwamnatin tarayya ba, don su Inyamurai da Yarbawa gaba da gaba suka fito suka ce ba wanda zai hana su, tunda ƙasar ba za ta iya kare su ba, ce su ba za su ɗau matakin kare kansu ba. Yau ko ba a yi sojojin jihohi ba, su sun samar da tsaro a kansu. Kuma shiru kuke ji suna zaune lafiya ko ba shiru kuke ji ba? Matakan ya yi aiki ko bai yi ba? Ai a tsarin mulkin ƙasar nan, maganar 'yancin ɗan ƙasa cikin constitution lamba ta 40 da 41 sakin layi na 1. Ai abin da ya ce dukkan ɗan Najeriya yana da ikon shiga ko'ina a Najeriya, yana da ikon ya yi gida a ko'ina a Najeriya, kuma ba wanda ya isa ya taɓa haƙƙinsa ko 'yancinsa na zamantowa ɗan ƙasa. Ba duka dai yana nan a cikin tsarin mulki. Misali nake so in baku waɗannan matakai hukumomi da su Yarbawa da Inyamurai suke ɗauka na kare kansu. Ai an samu Alhaji Muhammadu Kirowa, wanda yake shugaban MACBAN ta jihar ta na gani na ga jihar Imo ne. MACBAN, Miyetti Allah menene Cattle Breeders Association of Nigeria, shine suka maida ta MACBAN. Alhaji Kirowa ya ce za su taimaki wannan hukuma ta 'yan bijilanti wadda Ibo suka kafa, su ma za su zo su kafa Miyetti Allah a wannan jiha a min MACBAN ɗin, su ma za su samar da 'yan bijilantin su don su dinga zaƙulowa su 'yan bijilantin Inyamurai 'yan ƙasa. Su ma 'yan MACBAN za su samar da 'yan bijilanti saboda sun fi kowa sanin kansu. 'Yan bijilanti nan don su dinga zaƙulo Fulani masu laifi suna danƙawa waɗannan 'yan bijilanti na ƙasa na jihar Imo. Alhaji Kirowa yake faɗin wannan, ya tara taro yana bayani za su samar da 'yan bijilanti, su samar da 'yan bijilanti Fulani zalla, Su dinga zaƙulo masu laifin cikinsu don su taimaka wa wannan vigilante da gwamnonin kudancin ƙasar nan suka samar. Me suka ce? Nan da nan suka kira taro. Suka ce kar su sake jin wannan magana a bakinsa. Arzikin ma da ya samu yake ci yake zaune ya zauna. Maganar zai zo ya kawo musu wani 'yan vigilante Fulani, in suka sake ji ƙarshen zaman su kenan. Shiru kake ji. Shiru kake ji. Wannan rawar kan namu na Fulani da Hausa na wannan meye sunansa da ake cewa me da Allah bajinta, neman bajinta da neman abin. Suka ce ya sake maganar ma zai kawo musu wani 'yan vigilante Fulani, ƙarshen zaman sa wurin kenan. Ko mutum dubu nawa Fulani suka kora? Mutum dubu nawa Fulani aka kore su a ƙasashen Yarbawa kar a sake ganin su? Dubu nawa aka kora a Benue? Shiru kake ji. To, akwai wani shafi mai faɗi wanda ba zan iya buɗe shi, lokaci ya tafi. Saboda dai yanzu duk lamarin nan kun gane ciwo yana bin halin mai shi. Kun ga da suka ɗau matakai lafiya suke zaune da yake su mutane ne. Yanzu kun gane me yasa muke cikin wannan hali, kuma kuna ganin akwai ranar hotonmu? To Allah shi ne masani. Amma dai Allah ba haka kawai yake aiki ba. Haka kawai mu zauna wannan abu zai kawo ƙarshe, Allah ba haka yake ba. So da haka a gurguje. Kamar yadda ne su kunnen kamata a ce na yi zamiya, amma babu lokacin zamiyan dan kun ga lokaci ya tafi, ni kuma ina so aƙalla in ci kilomita 200 kafin rana ta faɗi. Kun ga yadda lokaci ya tafi, ban ma yi zaton zan yi tsawo haka ba. Mu bar shi haka, Allah ya sake haɗa mu. Maganar su Abdulsamad da Dangote sun ba koma abin nan na wancan bawan Allah sai na samu zama. Maganar shehinmu da ya ce Shehi Abul Fatahi yana shan ruwan Zamzam a ɗakinsa, shi ma wannan sai a bani sai na samu dama. Amma ko ina na samu kaina sai na fara cika maganar Isra'ilan nan da na ɗauko, sai na gama ta. Sannan zan shigo cikin wannan don kar ku ji da wai wannan shine gaskiya. Ku ƙyale ni da Allah ya tafi. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sallam.
Ƙarshen wannan jawabi kenan. Domin samun jawaban da suka gabata da waɗanda za a gabatar a gaba, ku bibiye mu a farfajiyarmu mai suna Warurism a Northern Creed a manhajar Telegram da YouTube. Ni Sani Yusuf Saminaka da na gabatar muku da wannan jawabi da gamayyar Warurism a Northern Creed ta ɗauki nauyin kawo muku, nake cewa a huta lafiya.